Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Yarima Anwar kashi na 31. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya a daidai inda Bai'atul Muluki ta ci gaba da su ba wasu Yarima Anwar labarin cewa wannan aljani idan ya so kuma sai ya rikide ya zama irin wannan tsuntsu daga cikin irin ɗakunan da yake kai ni yanki ne daga ƙerarrun keji, wanda a can ne na ga wata yarinya kyakkyawa, amma ita mutum ce balarabiya wadda duka shekarunta ba su kai 20 ba. Ina nan sai da na yi shekara 5 daga nan ya sake tambaya ta labarin ya ma sujjada. Na ce da shi Allah ya tsare ni da bautar wani Allah ba Allah ba. Bai kalle na fusace ya ce to ki dawwama kamar yadda na dawwamar da waccan yar sarkin bisa ƙin bin umarni na. Ya fita ya bar ni a nan. Yana fushi, fitarsa ke da wuya sai na ga yarinyar nan ta gabato gare ni tana kuka. Ta ce, baiwar Allah, daga ina kike? Na kwashe labari na na gaya mata. A nan ne na nemi ta gaya min labarinta, amma kuka ya hana ta ta yi min magana. Sai da hankalinta ya kwanta ta faɗa min, amma zan ba ku labarinta idan na warke. Kashe gari ya zo ya ɗauke ni ya kawo ni wannan guri, ya mai da ni macijiyar har Allah ya kawo ku. Amma abin da nake roƙo a nan shine mu yi gaggawar barin wannan daji, saboda idan ya zo ya sake na sake bana nan, to kuwa zai yi amfani da wani irin sihiri da zai gano inda muke gabaki ɗayanmu da hallaka mu. Anwar ya ce, ya Bai'atul Muluki, ki kwantar da hankalinki, cikin yardar Allah za mu yaƙe shi da ni da wannan baiwar Allah, mu kuwa masu nasara ne a kansa insha Allahu. Da gari ya waye bayan an yi sallar la'asar da Safinatul Najarani da Anwar suka shirya za su tafi. Anwar ya yi addu'ar nan da yake yi, ya kewaye tsohon nan da Bai'atul Muluki, ya ce da su duk abin da zai zo kada su ji tsoro, ba zai yi tasiri a kansu ba, don haka kada ku sake ku fita daga cikin wannan da'ira. Suka ce to. Suka fita suka bar su nan wurin a zaune. Zuwan su dutsen ke da wuya sai suka ga wannan tsuntsu ya sauka bisa wata itaciya, ya shiga cikin duhun ganyenta zuwa jimawa, sai suka gan shi ya fito, shi ne mafi tsaho daga itacen rimi, mafi munin gani da duhu fiye da dare, yana da ƙaho guda shida a bisa kansa. Suka ƙare masa kallo, ya shiga kamar waɗansu gajerun lokuta, sai gashi ya fito jikinsa yana hayaƙi, wato alamar ransa ya ɓaci. Ya fusata ya ɗauko waɗansu ‘yan butoci masu ‘yan sarƙoƙi, ya buɗe ya kurɓi ruwan da ke cike fesa a sama, sai ga wani baƙin hadari ya taso, ya nufi inda su Bai'atul Muluki suke. Nan da nan Safinatul Najrani ta ɗauki Anwar zuwa can inda suke. Da zuwan sai suka tsaya daga nesa suna kallon su. Suka ga yana aman wuta, amma a banza, wutar ba ta zuwa gare su. Da ya cire hannun sama da nufin ruwan nan ya zubo a kan su Bai'atul Muluki, ina ai sai ruwan nan ya dawo kansa ya kuma ƙona shi. Da ya ga haka sai ya ɗebo waɗansu ‘yan gajerun masu ya jefa, nan da nan ya ga sun dawo kansa, ya juya da gudu. Juya wannan da zai yi sai ya arba da su Anwar, ya dafe kan takwabinsa ya dube shi sosai. Shaƙiyin banza lalatacce, kana higa cikin duniya ka sato ‘ya'yan jama'a da nufin ka bautar da su. Wa ake yi ma bauta in ba wanda ya halicce ka ba? Ko kuwa kana zaton kai ka halicci kanka? Aljani ya dube su ya ƙyalƙyale da dariya. Ka gama dariyar taka ni, ka gama dariyar taka, ni kuma in gaggauta isar da ranka zuwa mahaliccinmu. Ka koma inda kuka zai zama mayafinka na rufa na rufa. Aljani ya fusata ya sa hannu ya zaro wani gajeren gatari mai tsini da kaifi na baƙin ƙarfe. Kafin ya kai ga jehowa Anwar ya zare takwabinsa ya makanta shi. Ya ji wani irin ciwon ido kamar ana sa masa wuta a ciki. Ya yi kuka sosai ya dinga tumuwa da ƙasa. Ana cikin wannan hali sai ga wannan aku ya sauka kan aljanin nan. Idan Anwar ya sari aljanin nan sai ya ga tsuntsun nan ya yi ƙara. Aka yi haka sau uku, ya ga yana nema ya taso gare su. Nan da na yi wuf ya ɗauke wannan tsuntsu, ya dube shi sai ya ji hannunsa kamar ya ɗauki garwashin wuta. Ya yi ƙoƙarin ya buga shi da ƙasa, ya sa takwabinsa, takwabin na ya raba shi biyu. Nan take dajin nan ya hau rugugi da rawa kamar zai nutse a ƙasa. Kafin a yi haka sai waɗansu tsuntsaye baƙaƙe suna ta kewaya shi. Daga bisani kuma ya neme su ya rasa. Ɓacewar tsuntsayen nan ke da wuya sai aljanin nan ya kama da wuta. Bayan ya ƙone sai suka fito suka yi wa Allah godiya bisa wannan nasara da suka samu.
Anwar ya dube su ya ce, to yanzu mecece dabara? Wannan tsoho ya ce, ai dabara na gare ka, domin ni anan zan zauna in ci gaba da zama har illa masha Allahu. A nan suka yanke shawara sake kwana. Kashe gari suka yi shirin tafiya tun da sanyin safiya. Bayan sun yi sallama da wannan tsoho, sai Anwar ya ce yana so ya tafi da Bai'atul Muluk domin ya maida ita garin su. Tsoho ya amince. Daga nan ya musu rakiya suka yi ban kwana. Ya juyo, su kuma suka kama hanyar su ta tafiya. Suka yi nisa cikin tafiyar da babu wanda ya san ta sai Allah. Kwanci tashi har suka kai ga wani baƙin kogi mai girman gaske. Daga kusa da kogin nan akwai wani makeken lambu da ke cike da kayan marmari na ci da sha. Suka tsaya a nan suka shiga ciki da nufin hutawa, irin hutun nan na masu tafiyar gajiya. Suka kwana a wannan lambu. Daga nan suka ƙetare wannan kogi da kimanin mako guda, sai suka riski wani hamshakin sansanin wasu aljanu wanda Anwar ya gaza tantance adadinsu. Da dare ya yi duhu, Safinatun Najarani ta yi tafiya a cikin sararin Subhana domin ta gamsu da iyakance yawansu. Amma ina, sa'ad da ta dawo sai ta ce da su kwatankwacin aljani 75,000 ɗauke da tutar yaƙi, amma launin tutar na alamar ɗaukar fansa ne. Anwar ya ce, au, yanzu ashe har akwai tutar ɗaukar fansa daban? Safinatun Najarani ta ce, haka ne mana, akwai tutar tafiya ɗaukar fansa wadda take da launin ja mai yarfan fari. A duk lokacin da kaga irin wannan tuta, to ka tabbata za a je ɗaukar fansa ne. Matuƙar dai aljanu ne suke ɗauke da ita wannan launin tutar. Da bayanin ta ta yi masa shine ya hana Anwar ya gane cewar Sanawiya ce da jama'arta suke neman su. Da dare ya yi nan suna zaune, Anwar ya dubi Bai'atul Muluki ya ce, ya jikin nayi? Ta ce, na samu sauƙi. Ba su daɗe cikin wannan hali ba sai bacci ya kwashe ta. Zuciyarsa kuma ta fara karkata zuwa ƙaunarta. Ya yi begenta a cikin ransa sosai, amma ya ɓoye saboda gudun kishin mata. Sannan kuma ya tuna irin ƙoƙarin Safinatun Najarani da ta yi na ƙwato shi daga halaka, sai ya ji komai ya fita daga ransa. Kashegari suka tashi. Bayan sun yi sallah sai suka nemi dabarar fita domin su ci gaba da tafiya ba tare da rundunar aljanun nan sun gansu ba, amma kuma ba su samu damar hakan ba. Don haka suka zauna a wannan gurin domin ba su da cikakkiyar damar da za su yaƙe su. Kuma jin abin da yake faruwa ga su Anwar. Rundunar Sanawiyatul Azamanin ta tunkari gabar da Baharul Najir, kogin da ke makwabtaka da tsibirin Jinni, kudu maso gabas, suka yada zango dab da lokacin faduwar rana. Da dare yayi sosai, Sanawiyatul Azamanin ta umarci waɗansu aljanu cewa su shiga duk wanda suka gani, mace ko namiji, yaro ko babba, to su kamo shi su taho da shi. Manzanni suka fita, aljanu 700 daga madaukakan daraja suka ƙetare ruwa suka fara tafiya, sai da suka yi kamar tafiyar sa'a 2 mafi gaggawa daga gudun kibiya. Daga nan suka fara hango waɗansu katangu waɗanda ba su taɓa ganin girman katangu kamar su ba. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Yarima Anwar kashi na gaba.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.